Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin tagwayen tashoshin nan namu guda biyu da muke kawo muku shirye-shiryen mu a cikin wannan tagwayen tashoshi guda biyu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza, gyaran jiki ciki da waje. Kuma za muna faɗar abubuwan da mutum zai haɗa da kansa ne ya yi amfani da su wanda ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta ta. Kuma muna duba ga abubuwa da suke faruwa a cikin wannan duniya ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mukan sanar da mutane domin jan hankalinsu akan wani abu da ya kamata a ce an kauce masa saboda illarsa, ko kuma wani abu da ya kamata a ce an yi shi saboda fa'idarsa da amfaninsa. Sannan muna duba abubuwa na yau da kullum da suke faruwa a cikin gari ko a social media ko wani abu makamantan irin waɗannan, mukan yi sharhi da tsokaci a kai domin ankarar da mutane. To yau ma cikin ikon Allah, kamar yadda kuke ganin hoton nan, za mu yi magana akan maganar auren Adam A. Zango da matarsa Maimuna da ya mutu, inda mahaifiyar Maimuna ta ce laifinta ne. To amma kafin mu kawo muku cikakken bayani, idan yau ne kawowar ku wannan channel na farko, shigowar ku Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, to da Allah a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata da kuma Na Isa TV. To kamar yadda jama'a kuka sani cewa auren Maimuna da Adam A. Zango ya mutu, wanda kamar yadda ita mahaifiyarta ta faɗa, ta ce Adam A. Zango ɗanta ne tun kafin ma ya auri Maimuna, yana mutunta ta, kuma yanzu ma ko da ya auri Maimuna kuma suka rabu, za ta ci gaba da riƙe shi a matsayin ɗanta saboda irin mutuncin da ke tsakaninsu. An tambaye ta cewa ana ganin cewa me yasa yanzu ba a yin aure dole sai an yi gwajin genotype, me yasa su ba su yi ba? Ta ce laifinta ne wannan. Ta ce laifinta ne domin ita ce ta ce ba za a yi wannan gwajin ba, domin dukansu su da aka yi musu aure a da ai ba a wannan gwajin, kuma me ya same su ga su suna rayuwarsu lafiya kuma sun haifi 'ya'yansu lafiyayyu. To an ce kamar yadda Adam A. Zango ya ce bai niyyar faɗar cewa aurensu ya rabu da Maimuna ba, sai da Maimuna ita ta fito ta fara faɗa, shine shi ma ya nasa sharhin a kai ya tabbatar da hakan. Mahaifiyar Maimunan ta ce an naɗi muryar Maimuna ne ba tare da ta sani ba, magana ake yi haka, ita kuma ba mace ce mai rufi ba, take faɗar cewa auren nasu ya mutu. Shine sai kuma ita wadda suka yi magana da ita sai ta naɗi muryarta a cewa babu Maimuna, tana cewa wata 'yar jarida. Ta ce to ba 'yar jarida ba ce ba, 'yan jarida ba sa naɗan muryar mutum ba tare da ya sani ba. Yauwa, za a gaya maka za mu yi kaza, in ka yarda a hira da kai, in baka yarda ba shikenan sai a ƙyale ka. To dai wata 'yar kayi na yi ce ta zo ta yaɗa wannan abun, ba 'yar jarida ba ce ba. Sannan kuma an maganan cewa kuma a wajen ɗaukar kaya ma kuma an ga hoton ɗaukar kaya, an yi bidiyo na wajen ɗiban kayan ita Maimuna. Ta ce eh, mahaifiyarta ta ce eh, wani yaro ne, yaran da aka ɗauko da a kori kura su kwaso kaya su ne wani yake bidiyo a cikinsu, har ɗaya daga cikin 'yan uwan Maimunan ma ta gan shi ta yi masa magana, ta ce ya daina musu bidiyo don su matan aure ne. To hakan dai bata samu ba, yaron ya riga ya yi wannan bidiyo kafin su iso Kano da kayan Maimuna a mota, tuni ya saki wannan bidiyo a social media, duniya ta gan shi. Mahaifiyar Maimuna ta ce tana musu Allah zai saka musu, ta yana musu Allah ya isa da wannan abu da suka yi da ita wadda tana da muryar 'yarta, saboda Maimuna ta yi kuka kamar ranta zai fita akan wannan abubuwan da aka yi mata, ta yi irin kukan da bata taɓa yi ba. Ta ce Allah zai saka musu wannan abu da suka yi, kuma ta ce nan gaba idan da rabon sake komawa auren Maimuna da Adam A. Zango, to sai dai abin da Allah ya ƙaddara, don haka ƙaddara ce ta raba su domin suna son junansu gaba ɗaya. Ku yaɗa domin wasu su ma su kalla, ku mana liking da share da kuma da subscribe.